Abban sojoji. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda faɗawa ɗakin ta da sallama a bakinta. A kwance ta samu Husana jikinta lulluɓe da bedsheet, saman durowa sirinjin allura ne har da ma magunguna. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Umar na zaune gefen gado, fuskar shi ɗauke da matsananciyar damuwa, bai san da wani ido zai kalli Husana ba. Yadda ta ƙullace shi a ranta zai yi wuya ya fahimtar da ita, dan da ƙyar ma aka duba ta tana ihu tana ɗora mishi ashar. Dole sai da ma aka yi mata alluran bacci tukunna ta lafa. Ina kwana ya Umar? Juyowa ya yi tare da kallonta, cikin sanyin murya ya amsa mata, lafiya lau Serish, ya mai jiki? Da sauƙi, an yi mata alluran bacci ne. Miƙewa ya yi tare da nuna mata gefen gado, ki zauna kusa da ita. Ƙarasa shiga cikin ɗakin ta yi, a gefen gado ta zauna, shi kuma ya koma falo. Bin fuskar Husana ta yi da kallo, lokaci guda ta gane me ya faru. Murmushi ta ɗan sake, su Husana an girma. Lokacin da Junaid ya koma bedroom ɗinsu, still dai Jihad tana kudundune a cikin bargo tana bacci. Hawa saman gado ya yi, zame bargo ya shiga ciki. Janyo ta yi jikin shi ya rungumo ta sosai, zafin da ya ji a jikinta ne ya tashi hankalin shi. Da ƙarfi ya ambaci sunanta, "My Juliet." Ƙasa ƙasa ta amsa mishi, "My Romeo, are you okay? Na ji jikinki da zafi. Bari na je na faɗa ma babban yaya ko?" Yana ƙoƙarin zame jikin shi daga nata ta yi saurin riƙo hannuwan shi. "My Romeo, ba na son kowa ya san abin da ya shiga tsakanina da kai." A shagwaɓe ce, "But you are not feeling well. Jikinki yayi zafi sosai. Kada ka damu, zan ji sauƙi. Kai ma na ji ai jikinka da zafi, amma na fi jin naki ai." Murmushi ta ɗan sake tare da buɗe idanuwanta waɗanda ke a lumshe. Murmushi ta ɗan saki tare da buɗe idanuwanta waɗanda ke a lumshe. Shafa gefen fuskar ta yayi. "I love you so much, my Juliet. Kin faranta min raina daren jiya, kamar ma zan zauce. Ashe dama haka abun nan yake? Sai mutum ya ji shi a wata duniya, ya bi ya rikice, ya bi ya dinga jin wani iri. Allah ja ƙiris ya rage ma numfashi na ya ɗauke saboda wani da." Bai kai ga ƙarshen maganar ba ta yi hanzarin rufe mishi bakin shi. "It is okay, it is okay, a bar maganar nan dan Allah." Cire hannuwan ta yi. "Zan yi shiru, amma please dan Allah ki faɗa min kin ji daɗi lokacin da nake." Katse shi ta yi. "Ba na so Junaid, ba na so, na ce ka yi shiru." "I'm sorry, my Juliet, but I need a second round." Wurga mishi a rara ta yi. "Kashe ni kake so ka yi ka huta ba? To ka kashe ni ka huta." Gudun kada ya sake mata magana ya sa ta yi saurin cewa, "Yunwa nake ji, ba na buƙatar abu mai nauyi. Tea nake so mai ɗan zafi, ka haɗa min da Indomie. Da kaina ma zan girka miki a kicin." Ya sauko daga saman gado ya fice daga ɗaki sai zumuɗi yake yi. Murmushi ta saki cikin sanyin murya ta furta, "Ina son ka mijina." A ƙa'ida ƙarfe 9 na safe masu aikin gidan suke shirya breakfast ɗin gidan a dining. Komai nasu a tsare yake. Cikin 'yan mintuna Junaid ɗin ya shigo, Indomie ɗin da romo-romo sosai ma ya dafa mata ita. Ya haɗo mata da kakkauran tea, da taimakon Jihad ta ci abinci. Da taimakon shi Jihad ɗin ta ci abinci, ta ji daɗin abincin sosai, kuma ma da gaske shi ya dafa mata ita. Bayan ta kammala, kwanciya suka yi a rungume da juna, duk da haka ma bai ƙyale ta ba. Sai faman luguiguya ta yake yi ba yadda ta iya da shi. Sai ta shiga zurfin tunani Husana ta farka a hargitse take faɗin, "Allah, Allah ya isa, ban yafe ba, mugu, macuci, azzalumi, wallahi ba na son ka ya Umar." Hankali a tashe sai ta rufe mata bakinta da hannunta. "Ya isa haka Husana. Ya Umar kike zagi?" A tsiwace ta buge hannuwan Serish. "An je, an je, an ji, an zaga, an zaga, kuma wallahi sai na faɗa ma Daddy abin da ya mu. Ya Umar ɗan iska ne, ni ba na son shi. An je an zaga, kuma wallahi sai na faɗa ma Daddy abin da ya mu. Ya Umar ɗan iska ne, ni ba na son shi." Gigitacciyar tsawa Siri ta daka mata, lokaci guda Husana ta fashe mata da matsananciyar kuka. Sassauta murya Siri ta yi, "Dan Allah Husana ki haƙuri, ki yafe mishi, komai ya wuce. Ban ji daɗin zagin da kike yi masa ba. Kwata-kwata ya Umar bai cancanci zagi a gare ki ba. Ina son ina ma son da kike mishi ne wai. Wannan abun fa da yi miki sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki daina ce mishi ɗan iska, mijinki ne shi fa, halak malak, kuma haƙƙin shi ne ya amsa a wurinki. Ni kin bani mamaki, ke da zaki taimake shi ma yayi komai cikin natsuwa, amma duk ma kin bi kin hargitsa mishi komai.
Shi kan shi ma da na yi tozali da shi ma lokacin da na shigo, hawaye fa na gani akan fuskar shi. Duk ma ya shiga damuwa saboda ke ɗin nan. Wannan abun fa ba kanki farau ba. Ni ma an yi mun. Kuma in ma mace na son haihuwa, dole ma sai an yi hakan sannan ma za ta samu ciki. Kowa da kike gani ta hanyar hakan aka same shi. Ko kin ma manta da abin da Momi Azima ta koyar da mu ne? Tun Husana na yin shashshekar kuka har ta dakata da yin kuka, tana sauraron nasihar da Serish ɗin ke yi mata. Da alama jikinta ya fara yin sanyi. Yanzu ne ma ta gane ma inda aka dosa. Sai da ma Serish ta kai ƙarshen maganar ta tukunna Husanan ta soma magana cikin shashshekar kuka. "Shikenan, na haƙura, ba zan ƙara ba, amma yanzu zan samu cikin aiko?" Ba Serish ba, hatta Umar da ke laɓe a ƙofar ɗakin sai da ya fashe da dariya. Ɗaure fuska ta yi. "Na tambaye ki kin yi shiru." Jinjina kai Serish ta yi. "Za ki samu insha Allah nan ba da jimawa ba. Za ki haifa ma ya Umar baby boy or baby girl." Fashewa ta yi da dariya kamar ba mai jinya ba. Murmushi Marshal ya saki a yayin da yake ƙarasawa shiga bedroom ɗin. Ko da suka haɗa idanuwa da Husana, ɗaure fuska ta yi tare da kawar da kanta gefe. Miƙewa Serish ta yi. "Bari na ba ku wuri. Thank you so much, my sister." A cewar Umar, dan ba ƙaramin ƙoƙari ta yi mishi ba, da bai san mata yadda zai fara ba. Bayan fitar Serish ya koma gefen gado ya zauna, rankwafawa ya saitin fuskarta. "Bebin Umar?" A kule ta ce, "Ni ba bebin ka bace, bebin Umma da Daddy ce." Hannu ya saka ya ja kumatunta. "I am sorry, my Husana. Yanzu ba gashi an yi an wuce wurin ba? Saura jiran tsammani. Ko ba kya son baby ne?" "Ina so," ta ba shi amsa shagwaɓe. "Yauwa, ki ci gaba da bani haɗin kai. Nan da ɗan wani lokaci buƙatar mu za ta biya na samun baby." Da wayo da wayo ya shiga lallashinta, sai gashi ma ta sauko sosai. Hankalinsa ba ƙaramin kwanciya yayi ba, domin a yanzu baya da wata fargaba. Lokacin da ya ji ya yi ma Serish PT, result ɗin ya nuna positive. Farin ciki kamar ma wanda aka yi wa albishir da gidan aljanna. Yini suka yi manne da junansu, ko ƙwaƙƙwaran motsi baya so ta yi saboda cikin jikinta. Ta sha ta rairaya saboda cikin, ga kuma laulayi da ta fara yi. Eziyar ya ba ta haƙuri game da zuwan su honeymoon. Ya lallashe ta akan ta bari cikin nata ya kwari sai su tafi tare. Ba ta yi mishi musu ba, duk da ma ba haka ta so ba. Ba ƙaramin kulawa take samu a wurin shi ba. Ya sanya mata ido sosai, har ma masu aikin gida ya ba ma umarni su sanya mata ido. Da zaran sun ga ta yi gudu su sanar da shi, dan ma ya hana ta, ga ta dama gwanar yin tsalle-tsalle, amma in har yana gida har swimming pool ma suke shiga tare su yi nishaɗi ciki. Suna jin daɗin hakan sosai. Babu yadda ma bata yi da Eziyar ba akan kar ya sanar ma kowa cewa tana da ciki. Ai tun a ranar da ya gane cewa tana ɗauke da ciki ya kira su Abba ya sanar da su. Kowa sai da ya ji, aka dinga kiranta daga gida Najeriya ana yi mata congratulation. Ta sha tsokana wurin ummansu lokacin da ta kira ta a waya, duk kunya ta bi ta cika ta. Umar ma ya yi farin ciki sosai, har shagali suka yi a cikin gida ba tare da sun yi inviting ɗin kowa ba. A ranar ya ba ta social gift ɗin mota dan ƙareriya sabuwa fitikil cikin ledarta, ƙirar Bugatti Chiron. Kamar ma za ta yi hauka ranar saboda tsabar farin ciki. Ba ta iya tuƙi ba, ya ce da kanshi ma zai koya mata mota. Tun ranar suka fara ɗanɗana motar da za su fita tour, wato yawon buɗe ido. Zafafan hotuna dai suka ɗauka a beach. Sun je sinima, wurare daban-daban suka je. Lokacin da cikin Serish ɗin ya kai watanni 3 suka shirya tafiya honeymoon, ganin lafiyar su ƙalau. Ko in ce lafiyar ta ƙalau daga ita har bebin da ke a ciki. Dama kuma an ce sai da bebin za a tafi, wato cikin fa yana jikinta. Kun ga bara mu aje ciki a gida ba ko, amma in yana ɗan kankanin nan, yana wata 1.5 ɗin nan, sai ku kalli layin jirgi ma ya kada shi, ya sauko ya bi ta salansan jirgi ya fita waje. Ko kwaikwayon ciki ma irin dai abubuwan nan ne da ake yi dai babu. A private jet ɗin Asia ɗin suka yi tafiyar. UK suka fara zuwa kamar yadda momin ta ba su shawara su je, saboda akwai 'yan uwanta da ke a can UK da kuma Sydney, Australia kenan. Daga cikin ƙasashen da suka je har da ma Turkey, Dubai, India, Korea, ƙasashe daban-daban dai. Daga ƙarshe ne suka je Saudi Arabia suka yi umra. Sun yawata sosai sosai a Saudi Arabia, sun je wurare daban-daban. Ina kallon lokacin da su Zaliha ma suka tafi yawon sallah ba, ina ga sun haɗu da su, ko da yake bayan sallah ne ma suka je. Bishira ce dama da Hauwa babba da kuma Hauwa ƙarama suke zaune, ba su kalle su ba, kawai sai wasu suka kalle suka ce la ga su can suna yin umra. Ina nufin sun zo wucewa yana riƙe da hannunta. To, ta ɓangaren abun nan kenan. Sun yawata fa sosai fa kafin nan suka dawo jihar da Husana kan Allah ya albarkace su da samun ciki tun ma ba su daɗe da yin tafiyar ba. A lokacin cikin sayar ɗin da ya tsufa, sati 3 kenan ma da dawowar su Los Angeles.
Ta ma fara naƙuda kamar ma ba za ta rayu ba. Hankalin kowa ya tashi a katafarin asibitin nan da ke a nan LA aka kwantar da Serish. Dole dai sai an yi mata CS. Ba ƙaramin tashin hankali Eziya ɗin ya shiga ba da ya ji cewa CS za a mata, tsoron shi kada ma ya rasa ta. A ƙarshe da ya ji bai iya jurewa ba, shiga ɗakin da za a yi mata aiki kawai domin dai a yi a tare da shi. Dama kullum sai ta roƙe shi akan ya tsaya a kanta a lokacin da za ta haihu, ba ta son kowa ya karɓi haihuwarta in babu shi. Cikin sa'a aka yi mata aiki, aka ciro mata triplet ɗinta. Wayyo Allah, kyawawan gaske ta haifa mutum uku. AGR kamar ma zai zauce saboda tsabar farin ciki. Zaratan samari ta haifa mishi guda biyu, mace kuma guda ɗaya. Farare tas tas da su, wallahi in kuka kalle su ko Kamannin mazan sak irin na AGR, duk da dai ma suna jarirai, hatta ƙwayar idanuwansu blue ce irin tashi. Macen kuma sak kamannin fuskar Serish ne, amma ƙwayar idanuwanta blue ce irin ta ubanta, kuma hasken fatar ta irin nashi ne. Baturiya sak, amma kana kallon ta kaga Serish, tubarakallah masha Allah. Hadda ma 'yan jarida suka zo ɗaukar rahoton haihuwar matar shi. Jariran nan sun yi farin jini sosai kamar ma za a lashe su. Kowa son su yake, sai ɗaukar su hoto ake yi. Umar yadda ka san shi aka yi wa haihuwar saboda farin ciki, har da ma ƙwallarsa. Haihuwa ta zo mata da sauƙi. Bayan da suka dawo gida, a nan Eziya ɗin ya ci gaba da jinyarta tare da likitar su ta gida. Triplet ɗin nan da ta haifa suna da ƙoshin lafiya, triple ɗin nan lafiyansu alhamdulillah. Har tsokanar ta Eziya ɗin yake yi yana cewa ya fi ta ƙoƙari, shi yasa ma suka ɗauko kamanninsu, da a ce ma la ta yi ƙoƙari shi kenan. Yanzu next time ma ta bada himma sosai a samu masu kama da ita sak. A duk lokacin da ya mata irin wannan zolayar ko dariya ne yake bata sosai, domin dai ba wani jin kunya tare da shi, kamar ba Eziya ɗin da kuka sani ba. A can gida Najeriya kuma, lokacin da labarin haihuwar Sheriff ya zo musu, tuni ma suka fara shirye-shiryen zuwa suna America. Momi ta yi farin ciki sosai, ba ita kaɗai ba, mutanen gida gaba ɗaya. Kowa murnar haihuwar Sheriff yake, har bidiyo call Eziya ɗin ya kira su ta hanyar laptop ɗin Pawan da ya ajiye ta a falo. Ya kira kowa na gida suka taru suna kallo, kowa da kowa ana kallo 'yan ukun shi da yake nuna musu kwance saman gado, an sanya musu kayan sanyi, sun yi murna sun yi farin ciki. Masha Allah tabarakallah. Saboda shagalin suna da za a yi a US, matasan gida suka ɗauki hutun aikinsu. Dama an ba su hutu tuntuni tun lokacin da suka farmaki tawagar miyagun da suka addabi ƙasar, aka yankar musu hutu mai tsayi ba su ba. Gaba ɗayansu suka shirya halartar suna, har da ma amare da aka yi bikinsu bayan tafiyar su Serish, waɗanda aka sanya bikin aurensu Hafsat da ya Mu'allim da kuma Najib, Khalid da Halal da Talal, har da ma 'yan Jos Abu Haisan, shi ma ba a jima da yin auren shi ba. Babu wanda dai tsammanin zuwan su US, sai dai kwatsam aka gansu gaba ɗaya, har da su Abba da Momi, ummansu da Unkul Abu Sufyan, Hajiya Azima da Goggon Katsina, Kanar Yusuf da Amrish, Fawan da matar shi, kowa da kowa, har da ma Harun aka yi tafiyar. Sun yi farin ciki ganin yan uwansu a gida, kowa ya samu masaukin shi gwanin ban burgewa. Mu ma nan da kuke kallo an bamu private jet, Anti Amina ta turo a tafi da mu. Gagarumin bikin suna aka shirya a ranar suna, kowa ya ɗauki wanka, mai jego ma fa aka yi mata ado irin na musamman a ranar, ta sanya sarƙan gold da Eziya ɗin ya bata ta sadakinta, haɗaɗɗiyar gaske mai matuƙar ɗaukar ido. Kayan Hausawa suka sanya. A masallaci muka taro aka raɗa sunan jaririn, amma mata ba su je ba. Ko in ce jariran. Mazan sun ci sunan Abba da na Umar, ita kuma macen ta ci sunan ummansu Serish, wato Zainab. Ba ƙaramin daɗi yayin suka ji ba, musamman ma Abu ta ji daɗi da Eziya ɗin ya mata kara ya sanya ma 'yar shi sunanta. Haka Abba ma ya ji daɗi sosai. Umar ya fi kowa farin ciki, tun a lokacin ya yi alƙawarin in har Husana ta haifi ɗa namiji zai sanya mishi sunan Rafait. Bayan an yi suna da sati guda, su Kanal Yusuf suka shirya tafiya honeymoon ɗinsu da ba su samu sun je ba. Gaba ɗaya matasan gidan suka shirya tafiya, kowa da kowa, tun daga kan Yusuf, Ayyan da Jahan, Fawan, Khalid, Najib, Talal, har da su ma ya Mu'allin, duka dai tare da matayensu. Eziyar ya ɗauki nauyin tafiyarsu. Yanzu gidan ya rage saura su umman su Momi, Hajiya Azima, Goggon Katsina da su Ishak da Hajjaju, domin kuwa har da su ma aka zo US ɗin. Sai Harun duk ya bi ya ƙi sakin jikin shi, har ma yafiya ya nema wurin Serish, ta nuna mishi cewa komai fa ya riga ya wuce, shi ma ya manta komai.
Ya ji daɗi sosai, musamman ma da ta bashi shawara akan ya samu mata ya auren shi. Ba kowa ta zo mishi a ran shi ba face Hayam. Duk cikin matan da ya mu'amala da su, ita kaɗai ce ya mata ba tare da son ranta ba. Ya haƙe mata, shi kanshi ya san bai kyauta mata ba. Yanzu ita ce a tunanin shi. Ya gama yanke shawaran da zaran sun koma Najeriya zai magana da Abba a nema mishi aurenta. Dama Abu Haisan ya yi mishi alkawarin da zaran ya samu wadda zai aura, zai ɗauki nauyin komai na bikin shi. Bayan tafiyar su Yusuf honeymoon ɗin da sati ɗaya aka ɗaura auren Eba tare da Armstrong a church. Ba kowa bane ya haɗa su face Eziya. Gaba ɗaya sai da suka halarci ɗaurin aure. Abun burgewa, Eziya ne ma ya mishi babban aboki. Kuma a ranar Armstrong ya karɓi addinin Musulunci saboda kyautatawar da Eziya ɗin ya mishi a rayuwa. Ya nuna yana ra'ayin komai nasu ya zo ɗaya, babu wani bambancin da ya nuna a tare da shi, kuma bai kyamace shi saboda addinin shi ba, bai nuna cewa shi ɗin nan tunda addinin su ba ɗaya ba, ba zai ba shi dama a rayuwarsa ba. Dama addini ne ya bambanta su shi kaɗai. To yanzu ya musulunta, ya ci sunan Muhammad. Bayan shi Uncle Donald ma ya karɓi addinin Musulunci saboda ƙanwar shi da ta musulunta, wato Momi. Momin su ce ta dinga lallaɓin shi, ta rinka bashi kyawawan ɗabi'u na addinin Musulunci da yake koyarwa. Alhamdulillah, ganin hakan yasa ‘'ya'yan shi duk suka bi suka musulunta su ma. Ba ƙaramin farin ciki aka yi ba fa dalilin wannan abun. Alhamdulillah, masha Allah. Tsawon watanni da tafiyar su Kanal Yusuf honeymoon, a ranar da suka dawo Jihad da Husana suka sauka lokaci ɗaya. Allah ya albarkaci Junaid da samun tagwaye, mace da namiji. Husana kuma ta haifi ɗa ɗaya namiji. Duk zumuɗinta da haihuwa sai da ta yi ƙorafi har da makokanta, don me za ta haifi ɗanta ɗaya? Serish ta haifi uku, Jihad ta haifi biyu, ita kuma ta samu ɗaya ɗaya. Balli ta tada musu a ranar, ta hana kowa sakar da koke-kokenta, har sai da ma ummansu ta yi mata nasiha sosai, ta nuna mata in ta gode da wanda Allah ya bata, sai ya bata fin ɗayan ma in za ta ƙara haihuwa, amma in tana yin hakan tamkar ma bata gode mishi bane, kuma ma hakan ma yana iya sawa ta ƙi ma ƙara haihuwar. Jin hakan ya sa ta haƙura. Ga jinjirinta kyakkyawan gaske mai kyawu da shi, gwanin kamanninsu sak irin nata, komai na Husana yaron ya ɗauka. Umar ba ƙaramin farin ciki yayi ba, Allah ya karɓi addu'ar shi, ya samu ɗa namijin. A ɓangaren Junaid kuwa, lokacin da aka nuna mishi twins ɗin shi, saboda tsabar farin ciki ya su mai musu yayi. Da aka yayyafa mishi ruwa ya farfado, suka dinga yin hawaye jaga-jaga akan fuskar shi. Abban su ya ba shi shawara ya ɗauro alwala ya yi sallah, ya nuna godiyar shi ga Allah Subhanahu wata'ala. A ranar sunan su Jihad, tagwayen Junaid, an raɗa musu sunayensu. Macen aka sanya mata sunan antinsu Azima, namijin kuma aka sanya mishi sunan uncle, wato Abu Sufyan. Murna a wurin Momi Azima da Uncle Abu Sufyan kamar ma waɗanda aka yi ma albishir da gidan aljanna. Tagwayen Junaid kamar ma ya yi kakinsu ne saboda kamannin shi da suka ɗauka, ba a cewa komai. To, ma saurare, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na ƙarshe, littafi na ƙarshe, littafi na ƙarshe, insha Allahu. Ga waɗanda na ɓata ma rai, ga waɗanda ba su ji daɗin yanayin yadda labarin Abban Sojoji yake tafiya ba, da waɗanda ma suka yi ƙorafi, duk dai koma yaya, alhamdulillah, Abban Sojoji ya zo ƙarshe. Ina neman alfarmanku, ina neman afuwarku, sannan ina son na ci arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alfarman shi ku yi mini addu'a, kyakkyawar addu'a. Ina roƙonta a gare ku, musamman ma waɗanda suke wuri mai tsarki, wato suka je wurin ibada. Ina nufin kika tashi kika hau kan darduma kin yi sallah, a wannan lokacin nake buƙatar addu'a ɗin. Allah ya sa ki tuna da ni duk lokacin da kika yi sallah. Ina son addu'a. Allah ya mana maganin abubuwa da dama. Don haka sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, wanda gaba ɗayansa na 'yan Jalingo ne, na 'yan jihar Taraba ne baki ɗaya, a na nasu ne gurin sallan su wanda ban ba su ba. Duk da littafi ne guda zai zo na gurin sallah, za mu haɗa ne duka goron sallah ɗin, ba wannan ba. Wato littafin Dara Ta Ci Gida shine littafin da zai kasance goron sallah, wanda za mu bi saƙo da lungu na sassa inda masoya suke, a inda baki zai iya ambato, domin masoya ba za mu iya ambaton adadin inda kuke ba a gare mu, sai dai mu ce muna godiya. Allah ya saka da alkhairi da irin ƙaunar da kuke nuna masa duk namiji. Allah ya sada fuskokinmu wata rana ko.